Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin jinjirin watan Ramadana na shekarar 2023 a sassa daban-daban na Najeriya. A jawabin da ya yi wanda aka sanya a shafin kwamitin ganin watan na Sarkin Musulmi. Sarkin Musulmin ya ce an ga watan ne bisa samun rahotanni daga shugabannin addinin Musulunci na sassan wasu jihohin Najeriya. Hakan na nufin ranar Alhamis 23 ga watan Maris na 2023 ɗin nan ne 1 ga watan Ramadan. Hakan na nufin gobe Alhamis za a tashi da azumin watan Ramadana, wanda shi ne zai kasance 23 ga watan Maris na 2023 ɗin nan. Tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu shiga wannan watan azumin na Ramadana a sa'a. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna cikin wa'anda Allah yake.